Fa labari da ɗimi ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ba ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kunya. Mafarkin ɗan wasa Julian Alvarez shine buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa. Akwai yiwuwar ɗan wasa Yan Diomande ya fara 'yan wasan zubin 11 farko na wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United na sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Mudryk. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur tana tunanin kammala ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Umar Marmoush, a mako mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wato ɗan wasa Guirassy. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ba ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kunya yayin da ta kammala ma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Rodri, ta kammala mishi rajistar La Liga. Haka zalika da ɗan wasa Karim Adeyemi, duka an kammala musu rajistar La Liga. A nan za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ba ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kunya, wato mu kenan. Magana ta gaskiya, na so ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata kammala rajista ba har sai an dawo gasar La Liga, har an fa sai sun buga wasan su na farko. Da na musu shiri, wani shirin da na musu, kai, Allah ya ƙwace ku gaskiya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Sannan idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez mafarkin shi shine ya buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa a wannan kakar. Kwata-kwata shi bayi da niyan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, hasali ma ba zai saurari ta yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid har yanzu tana kan bakanta akan ba za ta sayar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan wasan ta ba, wato ɗan wasa Julian Alvarez, sai dai idan ya yarda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu dai tattaunawa na ci gaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid akan ɗan wasan ta, wato ɗan wasa Julian Alvarez. Magana ta gaskiya, akwai gwagwarmaya ba ana gwagwarmaya a birnin Madrid ba tsakanin Julian Alvarez da Atletico Madrid. Ya ce shi in ba Barcelona ba, ba zai koma wata ƙungiya ba. Haka zalika Atletico Madrid suka ce idan bai koma Arsenal ba, shi ma zai bare koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Yanzu ana ta gwagwarmaya, za mu je mu ga me zai faru zuwa gobe ko jibi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan mai gayya mai aiki, wato sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa ana sa ran zai iya fara 'yan wasan zubin 11 farko wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta idan Allah ya kai mu a gobe tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Magana ta gaskiya, ni Allah ya sa a fara da ɗan wasan nan jama'a. Ina so in ga wasan ɗan wasan ya buga ko da mintuna 70 ne a cikin fili. In ga ƙwarewar ɗan wasan, duk da ma na yadda da basiran shi, na yadda da iyawan shi, na yadda da gogewan shi. Ina tabbatar muku da cewa wannan ɗan wasan kwalliya sai ta biya kuɗin sabulu. Ina tabbatar muku da haka. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, wanda take taka leda a gasar Premier League, tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Mudryk, ya zo ya mata zaman aro na tsawon kakar wasa guda, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United akan ɗan wasan ta, wato ɗan wasa Mudryk. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Umar Marmoush, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur tana dab da cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasa Umar Marmoush. Umar Marmoush ya yarda komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Yanzu dai tattaunawa na ci gaba gudana, ana sa ran za a kammala, za a cimma yarjejeniya a mako mai zuwa. Magana ta gaskiya, Tottenham Hotspur sun shirya gyara. Sun shirya ga cin gasar Premier League ba. Ina tabbatar muku da cewa za a dama da su a wannan Premier League din. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur? In gan ku a comment section nawa yau. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona na sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wato ɗan wasa Guirassy. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta shaida ma ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Guirassy su shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 30 akan ɗan wasan. Magana da gaskiya, ban san ya aka yi farashin ɗan wasan na ya zube ƙasa ba. Ina ga season da wuce farashin shi ya kai kimanin euro miliyan 80. Ko injury ne ko kuwa baya cin ƙwallaye ne, ban sani ba. Idan ka sani, ka faɗa mun a comment section. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon kafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.